Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wani tattaunawa wanda aka yi da Sheikh Burhanuddin tare da Sayyidi Usman Gashuwa, inda aka tona asirin irin hanyoyin salon da aka bi aka kai wa wa'anda suke yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama hari ta jirgin sama, inda aka saka musu bama-bamai. An bayyana yacca aka yi wannan abu ya faru tare da bayyana wa duniya irin zagon ƙasan da ake ƙoƙarin shirya wa arewacin Najeriya, ba don komai ba don a rusa arewacin Najeriya gaba ɗaya. Sannan an yi kira ga manya-manyan arewa, dattijan arewa, manya-manyan malaman arewa da masu kuɗin arewa da lallai lallai fa a tashi tsaye haikan akan ganin an kare martaba arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya gaba ɗaya akan irin wannan abu da ake shirya, irin wannan kashe-kashe da zubar da jini da ake a arewacin Najeriya, inda ƙuru-ƙuru yanzu mararan ta bayyana cewa arewacin Najeriya kawai ake nema a rusa, duba da irin albarkar da Allah ya yi wa arewacin Najeriya da kuma ainihin musuluncin da ake a ciki da sauran batutuwa. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca aka yi wannan tattaunawa kuma yacca aka bai tona asirin abubuwa da dama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sai dai kai ba ganin ka kuma. Malam Muhammad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Bibiyar mu da saurare a wannan shafi mai tarin albarka na Sufi Media Connect. Barkan ku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na kira ga shugabanni akan wannan waƙi'i ko kuma ce waƙiya da ta faru a garin Kaduna na hari da aka kai ga 'yan uwa, harin bom da jirgin sama da a yayin da suke hali na maulidi na farin ciki da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi alkawarta cikin wannan shafi mai tarin albarka cewa ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da kiraye-kiraye har sai an mun ga an ɗauki matakin da ya kamata, saboda irin wannan abu ya sha faruwa a baya. Akan yi program ko kuma kira na kwana ɗaya, biyu, uku, amma gwargwadon dusashewar abin a cikin media, gwargwadon yadda gwamnati za su ɗauke idanunsu daga abin kuma suke ɗaukan mataki. To a wannan karo mun lashe takobin, insha Allah za mu ci gaba da gayyatar jagorori da malaman ƙara zaburarwa da kira kuma akan cewa lalle lalle wannan abu da ya faru a ɗauki mataki a kansa. A wannan karo insha Allah muna tare da Sheikh Burhanuddin Malam Goje daga garin Bauchi, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman mu matasa waɗanda suke ba da gudunmawa mai tarin yawa a wannan kafa na media ta ɓangaren abin da ya danganci karantarwa na addinin musulunci, tare kuma da baiwa tafarkin sufanci kariya, tare kuma da warware matsaloli, ɗimbin matsaloli na addinin musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi. Maulana, barka da shigowa.
Sai dai Malam Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Maulana.
Na'am, sai dai Muhammad.
Na'am, Maulana, masu kallon mu da saurare, kamar da yadda aka saba, zan ce tunda cin kwanakin nan duk muna ta wannan program din, za su so su ji bayananka akan kira ga gwamnati akan wani abubuwa da suka faru na kisan kiyashi da aka yi wa 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke wajen taron Maulidi da ya faru a garin Kaduna, wanda jirgin soji ta je ta ainihin zuba musu mabamai a lokacin da suke hali na Maulidi a kwanaki 3 zuwa 4 da suka gabata. Maulana, me zaka ce akan wannan al'amari da ya faru?
To na farko muna ce kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yana ce fala tahsibanna Allaha gafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin fihi tashhas fihi labsar. Ma abinda da mu fara da shi shine kada wani yayi zaton Allah ya rafkana ko Allah ya manta ko Allah ya sha'afa ga abin da azzalumai suke yi. A'a, Allah ya ce muna jirkinta musu ne zuwa ga ranan da idanuwa dai dinga zarowa A ranan suna maƙasƙanta, mawalaƙanta a gaban Allah subhanahu wata'ala. Sabila da haka abin da shi kenan. Wannan abin da ya faru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zalunci ne ƙarara, wannan zalunci ne a fili, kuma duk musulmi mai tunani, mai imani na gaskiya, wannan ba ana maganan wai aƙida ne, wa'innan 'yan maulidi, wa'innan 'yan ɗariƙa, wa'innan ba 'yan maulidi ba, a'a, wannan ana maganan musulunci ne gaba ɗaya. In dai mutum musulmi mai imani ne wanda musuluncinsa yana yi ga Allah ne, to dole ya yi baƙin ciki, ya yi Allah wadai da wannan abin da ya faru ma kisan da aka yi wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a filin wato maulidi, kamar yadda ya faru a jihar Kaduna, a wannan gari na Tudun Biri, a local government na Igaba ne na ji ana cewa ko mene, ban riƙe sunan local government ɗin ba. Lallai wannan duk musulmi mai imani dole ya baƙin ciki da wannan abin da ya faru, kuma duk musulmin da bai gwada baƙin cikinsa ba akan wannan abu da ya faru, kai ba ma musulmi ba, wallahi ko wanda ba musulmi ba, in dai adali ne, wallahi sai ya gwada baƙin cikinsa da wannan abu da ya faru, sabila da ɗan adam yana da daraja, ɗan adam ba dabba ba ne, ɗan adam ba bishiya ba ne, ba jamadat ba ne. Allah ya ce walaqad karramna bani adama, mun girmama ɗan adam, ko kafiri ko musulmi ya samu wannan takarimi na Allah subhanahu wataala. Sabila da haka wannan dole mutum wanda yake amsa kansa a mutuntaka ma insaniya na mutum, dole yayi baƙin ciki, ya gwada rashin jin daɗinsa, ballantana kuma musulmi. Amma duk musulmin da ya gwada akasin wannan, to wallahi musuluncinsa da yake yi ba wa Allah subhanahu wata'ala yake yi ba, musuluncin ko yana yi suna ne a bakinsa. Wannan shine a taƙaice kafin mu je kira kuma ita gwamnati.
Na'am Maulana. To wannan abu kamar yadda mun faɗa cikin shimfiɗan wannan shiri cewa ya sha yawan faruwa. An yi irinsa a wani lokaci can ba da ya gabata a jihar Jos, a yayin da, ina nufin jihar Plateau, a yayin da almajiran Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi suka zo daga Osun suka halarci taron zikiri a hanyarsu na komawa, aka tare su aka shahadantar da su.
Haka. Na'am. Haka.
Bayan haka kuma a cikin waɗannan kwanakin ba tare ba da daɗewa ba, irin wannan abu ya faru a garin Gaidam, wani ƙauye inda wasu ƙauyuka aka kai musu irin wannan hari aka kashe mutane da dama.
Haka. Haka. Haka.
Sannan kuma wani abu ya faru a garin Katsina kwanakin bayan da 'yan bindiga suka kai wa masu taron maulidi, wanda shi ma dai an ce 'yan bindiga ne.
Haka.
So amma ni ina expecting ɗin ba ta yadda za a yi masu wannan mutane suka yi wannan hari.
Haka.
Me yiwuwa su ma ɗin dai irin wannan ne faru, kawai dai an ce 'yan bindiga ne saboda ba a yi bincike an gano me ya faru ba.
Haka.
To kuma sai gashi kuma wannan ya zo ya kuma faruwa, kuma duk wani abubuwan a arewacin Najeriya suke wakana.
Haka.
To a gefe guda kuma mun ga irin wannan abin kwatankwacin sa ya faru, wanda ma shi mutum ɗaya ne aka kashe, wanda ma ake kashewa ana tsammanin wasu abokan aikinsa ne suka kashe shi a jihar Lagos.
Haka.
Amma kuma ɗimbin al'umma sun fito sun yi protest, zanga-zanga, kuma an ɗauki matakin da ya dace.
Haka. Haka.
Amma mu gashi wannan abin ya faru a garuruwa mabambanta, a jihohi mabambanta, amma kuma kamar al'umma ba su ma damu ba,
Haka. Haka.
ba ma wanda yake fitowa ya damu balle a ɗauki matakin. So kamar wani kira Maulana zaka yi a wannan gaba cewa ya kamata al'umma su zo su kira da gaske akan hukuma ta ɗauki mataki, kuma su ma a karan kansu ya kamata su yi karatun ta nutsu, su gane kima da martaba al'umman yankin su da kuma rayukansu da jinanansu?
Haka. Haka. Alhamdulillahi, gaskiya sai di Malam Muhammad, na ji daɗin wannan tambaya da kamun, kuma ka nemi yi ƙarin bayani a kai. Kamar yadda ka jero wurare kamar Sokoto, kamar Maiduguri, kamar Filato, wayannan abubuwa da duk in ka ƙidaya yanda na ga wani bawan Allah ya sako su sun kai wurare 9 ko 10, duk a arewacin Najeriya ne wannan al'abun yake faruwa, kuma duk akan musulmi yake faruwa. To wannan abu ya kamata duk mai tunani ya zurfafa tunani ya gane fa wannan kure kullum a ce kure, kullum a ce kure. Su fa jami'an tsaro a ƙa'idansu akwai intelligence a cikinsu fa, wanda before a je a yi wani abu sai sun je sun yi observation a wannan wuri. Amma a ce kullum kure, kullum kure, jami'an tsaro wa'innan abubuwa yana faruwa, kuma faruwan a iya arewacin Najeriya. Ga kuma good example da ka kawo ga nan a kudu da ya faru a Lagos, mutum ɗaya ne, amma ka duba yadda aka fito aka dinga gwada abubuwa. To a nan ne kiran da nake yi na farko, 'yan siyasan tun daga kan gwamnoni da kan sanatocinmu da reps da kuma 'yan majalisunmu na jiha, to duka da wasu ministocinmu, to.
To muna kira zuwa gare su su fazo tsaya su yi karatun tanutsu, su sani mu fa mu ne gatansu. In an ajiye addini ma jama'a, tun da majority carry the vote, mu ne fa gatansu, kuma da rigan mu suka je wannan matsayi. Amma bai tsari irin wannan abu yana faruwa suna yin shiru ba. Da sarakunan mu na musulunci wanda ake kira sarakunan gargajiya, lallai yanzu kan inda sun yi shiru sun yi uzuri, to yanzu kan fa wannan abu da ya faru ya kamata duk wani mai ikon ya faɗa. Na tsaya daga masu mulki ne kafin malama kan alhamdulillah an fito kowane ɓangare an gwada rashin jin daɗi. To abin da ya rage yanzu sarakunan mu, bayan sarkin musulmi ban ga wanda ya yi magana ba, amma ban ce babu ba, lallani ne ban gani ba. Ban ji wani gwamna da ya yi magana ba bayan shi gwamnan jihar Kaduna. Ban ga wani sanata da ya fito yi magana ba, ba mu ga wani wato abun nan da suka fito suka yi magana ba. To in dai da ana ce kuskure ne, to yanzu fa muna kira da kakkausan murya, mu mu ne gatan su wallahi, da mu mu ne bazan su, su fito lallai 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 dole ne kawai a wannan kara su fito, su biya da idan su fito su yi magana, su kuma tsaya lallai gwamnati ta biya diya. Kamar yadda nake faɗa, ni an ce diyan ma wallahi bakin ciki nake ji, sabiya da diyan ma ba dawo da mutum da ba, amma dai gwamnati da ta ji a jikinta, shugaban ƙasa, masu faɗa su ji, su gaya masa lallai lallai a biya diya nan take, ba a ja lokaci ba, a biya diya mai gwaɓin a zo abin da a faɗa, yadda su jami'an tsaro ko soje ko police, kai duk wani jami'an tsaro ba za su sake irin wannan su sami innocent people kawai a zo ko a rufe su da harbi, ballantana uwa uba kuma a jefa musu bom. Kiran da muke kenan, sarakunan mu su fito su gwada mana. In kuma ba su fito sun gwada mana ba, mu kiran da muke da su wallahi mun san matsayin mu a gurin su, sun san matsayin mu a gurin su. Yawwa, kawai abin da mu gaya musu kenan, babu wani wanda zai fito ya sake gwada mana wani abu. Mu ba mu da ikon mu yi wani abu illa abin da za mu yi kenan yanzu mu fito a social media. Allah ya kawo mu zamani ta isa duk wajen da ya kamata ta isa. Lallai lallai su fito su gwada rashin jin daɗin su, su gwada sabiya da abin da ya faru yanzu. An lura sai Malam Muhammad, ya da a ce an saka bom guda biyu a lokaci guda saboda girman Allah fa. Kuma in an sa maganar da wani bawan Allah yake, wani malami da yake cewa shine babban malami, babban bako a gurin, an zo an kira shi a masauki ya fito ya zo ya gabatar da maulidinsa, sai suka ce shi ne kai ya fito, sai suka ce ɗan dakata ya ƙara musu ɗan wasu mintoci, sabiya da in ya fito ya karatu da a watsi. Dama wannan an san al'adar maulidi ne, in bakon malami ya zo ya karatu watsewa ake. Ya ce komawansa ga masauki bai fi minti 15 ba, bom ɗin nan ya tashi. Da suka fito jama'a a gurin nan a ƙasa, ya ce kamar mutum ya fesa maganin ƙwari ne ma ƙwari, ko ta ina kamar tururuwa ne ta fito a gonanka ka mata feshi, ko ta ina gawa ne a kwance a ƙasa. Amma ya ce suka kira sama, wani babba kenan suka kira, ya yi magana a lokacin ma shi mai kula da mai operating ɗin wannan jirage na sama ɗin na sojoji a airport ɗin, ya ce masa jirgin fa da ko tura ya je ya yi ɓarna a guri kaza. Ya ce a yi haƙuri, ba gurin suka tura shi ba. Ya ce duka da maganar da aka yi bai fi minti 15 ba, kuma jirgin still ya sake zuwa ya sake jefa wannan bom ɗin. Dan Allah dan Annabi, ta yaya ne da a ce wannan kuskure ne? Idan na farko kuskure ne, kai na farkon ma ba hali hankali ya kama kuskure ne. Soja ba aikin ilimi suke ba fa, shiga ba 'yan sintiri ba ne, ba abin da ake kira Civilian JTF ba ne. Kowanne Civilian JTF din a training da ake musu ya wuce kawai zo su samu jama'a su hau harbin su, ko da masu laifi sun shiga cikin su kuwa, ballantana a ci jirgi ya zo saka musu bomb, kuma ba a fi minti 15 ba ko 30 ya dawo ya sake sakawa ma wanda suka zo kawo ɗoki. Wani bawan Allah ana faɗa ya zo ya tashi wani su je su kai ɗauki, ya ce yana zuwa kan ya je ya isa shi wannan na farkon ya zo, aka zo aka saka na biyu, ya ce wallahi kansa a barandan wani gida suka samu, babu ma gangan jikinsa. Sabiya da haka wannan ko a ko a so ganganci ne. Mu kiran da muke yi ma masu faɗa a ji tun daga kan shugaban ƙasa da sarakunan mu, to alhamdulillah su fito lalle a biya diya, kuma kar haka ya ƙara faruwa a arewa in dai ba wani abu ake nufin mu da shi ba. Me yasa bai faruwa a kudu, a kudancin Najeriya, sai arewacin Najeriya? Kuma alhamdulillah ɗazu na ga wasu lauyoyi na Najeriya, na ga wani posting, Allah ya sa da gaske ne, wajen lauyoyi guda 260 na gani da wani abu suka haɗa kai sun ce gobe za su fara aiki akan sai sun ga an baki mo'in nan, wato ƴan uwa da aka zo masoya manzo Allah aka saka musu wannan bama bamai. Na.
Na'am Maulana, to a ɓangaren shugaban ƙasa Tun da wannan abu ya faru, kawai dai an gani a midiya an ce shugaban ƙasa ya ce ya fito ya jajantawa kuma ya yi magana kan cewa za a ɗauki mataki. To amma kuma irin wannan abin ya sha yawan faruwa, kamar nan faɗa da farko, sai a ce za a ɗauki mataki a haɗa kwamiti, amma kuma sai a nemi kwamitin kuma a rasa. Saboda gwargwadon ɗaukar lokaci haka gwargwadon abin yanda yake shafi a cikin tunanin mutane, ko da sun ga mutane sun daina damuwa, za su daina ma mai da hankali akan abin, balle ma su ɗauki mataki. To a cikin bayanan ka Maulana, ka yi magana kan lalle a biya diya kuma tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suke da hannu a cikin wannan abin. To amma kana ganin kamar ɓangaren malamanmu bai kamata ba ce su haɗa wani kwamiti su wuto da gaske a tabbatar da wani abin, ana bibiya, ana tuntuɓa lokaci bayan lokaci, saboda tabbatar da cewa an yi wannan abin, an zartar da shi kuma an tabbatar da yayu, saboda kada abin ya susuce daga baya kuma a zuba abin a cikin kwandon shara ya zama ba a sake waiwaita ba?
Gaskiya ne, gaskiya wannan Malam Muhammad, wannan magana naka yana da muhimmanci ainihin. Lallai malamai, musamman malamanmu na tasawuf, sufaye, da kuma malaman duka ma da na musulunci gaba ɗaya, wannan abu ne kamar yadda muka faɗa na farko, ba wai na wasu ɓangare ba ne, na musulunci ne gaba ɗaya. Tunda duk mun yadda duk mutumin da ke ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, baka isa ka cire shi daga musulunci ba. Kuma matuƙar na sallah to baka isa ka kafirta shi ba. Sabila da haka wannan shawari ne mai muhimmanci, kuma muna kiran malaman mu dan Allah a yi haƙuri a ajiye fahimta, a zo a haɗa wata kwamiti mai ƙarfi kamar yadda aka ce wannan lauyoyi sun fito, a ci gaba. Mu kuma ku kuma Allah ya saka muku da alkhairi da kuke da a hanyar kafan sadarwa mai nisa har zuwa duniya gaba ɗaya, ya wuce ƙasa. Kuma Allah ya ƙara ƙarfafa ku da mu ma da kuke gayyato mu a ci gaba. Inda a yi shekara ana faɗan wannan magana to kar a gaza, domin yin shirin mu shi yake jawo a bar abin yayi sanyi. Lallai wannan shawari ne mai kyau, malamai a yi kwamiti mai ƙarfi, a yi tsaya sai an ga an bi wannan kadi bayan na lauyoyin nan, sai an ga an ɗauki mataki, an yi hukunci akan wannan al'amari. Wannan shawari ne mai kyau, kuma mu ma da mu fito midiya mu ta magana, kuma ƴan uwa duka a fito da jaridu duka a fito. Kuma ka faɗi wani magana, wani nukuɗa mai muhimmanci. Ni shugaban ƙasan ma kamar yadda aka ce ya ce da ɗauki mataki, bai yi tsari, duk da an ce ba ya ƙasa, ba mu san ko ya dawo ba, bai yi tsari ma a zo har yau wallahi bai fito ya yi magana ba, amma ban san ko ya yi magana ba bayan dai da abin da aka ce ya ce zai ɗauki mataki. Yawwa, bai yi tsari ba. Wannan ma mu a nan da mu ce wallahi mana wariya, kuma arewan nan su suka zaɓe shi, kuma har an akan musuluncin ma ya zamo ma wasu suke ƙinsa ma, har ƴan uwansa ma dan ce wasu wanda ba musulmai ba suka ƙi shi. Sabiya da shugaban ƙasa mu wallahi bai mana adalci ba. Amma ban san sai dai Malam Muhammad ko yayi magana ba. Shugaban ƙasa yayi magana?
Gaskiya bai magana ba, sai dai kawai dai an ce yayi magana, amma magana ta yi dai ni ban gani a media ya huto yayi magana ba, sai dai kawai masu magana da ya wuce cewa yayi magana, ya ce a biya diya, ya ce a yi haƙuri, ya ce.
To ita kanta wannan ma, to ita kanta wannan ma Malam Muhammad, ya kamata duk wanda da a gayyato su nan gaba, ku ne masu gidajen jarida da shauransu, lalle wannan ma a ci gaba da yaɗa ta. Wallahi a nan ma akwai rainin wayo a ciki, akwai rainin wayo da wariya ƙarara ya gwada mana talabarizi. Wallahi ko da yau ya fito yi magana, wallahi mana talabarizi, dan mu ba mu ga wani maganar sa ba bayan maganar da ake ce an ce yayi magana, kamar yadda muka gan shi tare da Sayyidi Alhaji Shehu na Maulan Mushehi a Dubai, aka ce ya ce dai ɗauki mataki. Wannan ma mu wallahi akwai rainin wayo a ciki, kuma ya kamata in majalisun mu su fito su masa ca akan wannan kure, wannan rainin wayo da ya mana, dan akwai rainin wayo. Abin da zai saka mana da shi kenan, mu abin da ma da mu fito kenan yanzu nan gaba mu fara magana, abin da zai saka mana kenan da shi. Sabiya haka to wannan mu koma duk mu, lallai malama su fito su haɗa kwamiti mai ƙarfi, kuma duk wasu ƙungiyoyi da suke da iko, na ga wata ƙungiya ma na arewa ta ce ba za ta yadda ba. Lallai lallai muna kira ƙungiyoyinmu masu ƙarfi na arewa su fito, mu ma sufaye mu fito, kamar yadda na ga wasu ƴan uwa a Zaria, in ma hukuma sun hana mu fitowa fili, to ba laifi wasu abubuwa, in ma wasu shagunan mu ne da mu rufe, in ma me duk dai mu gwada ma gwamnati ba mu wannan abun fa ƙarshen sa ya zo. Daga yanzu kan wallahi bara mu lamunta ba, bara mu lamunta ba, bara dinga bin mu ana mana kisan kiyashi akan irin wannan al'amari. Mutanen da aka fi mu sani, ba wanda ya kai mu zaman lafiya, a zo a saka mana bam, wallahi bara mu lamunta ba.
Na'am, Maulana, kuma idan muka tsaya muka lura, zaka ga a tambayar da zan yi na gaba shine zan ce Ministan tsaro, babban ministan tsaro na ƙasa, wato tsohon gwamnan Kaduna, abinan Jigawa, Muhammad Badaru Abubakar, za ka samu ɗan arewa ne. Haka zalika a ƙaramin ministan tsaro, wato tsohon ministan abinan tsohon gwamnan Zamfara, shi ma ɗan arewa ne. Haka zalika advisor na tsaro ga ƙasa, ga shugaban ƙasa, wato Nuhu Ribadu, shi ma za ka samu ɗan arewa ne. So amma tun da wannan gwamnatin ta zo har zuwa yanzu, idan mutum ya ɗauki alƙalima na adadin waɗanda aka kashe, kama daga banditry da kuma dai duka wasu abubuwa da suke wakana tsakanin kudu da arewa, sai ka samu kan ka samu na kudu mutum ɗaya, ka samu na arewa mutum 500. To me yasa ne kamar su suna yan arewa, amma kuma kamar kwakwan ce wani kira zaka musu a matsayin su na yan arewa kan su tsaya su yi aiki yadda ya kamata tukuru domin magance wannan matsalolin na arewacin Najeriya?
Haka. To kiran dai da damu musu na farko, alhamdulillahi, haka gwamnatin su yawanci takan zo da yawa fannin tsaro da ka ga 'yan arewa ne yawanci akai, amma kuma mu muka fi fuskantar rashin tsaro ɗin. Wannan gaskiya ne. Yanzu ka duba yadda ka jero tun da kan shi tsohon gwamnan Jigawa zuwa shi Nuhu Ribadu tsohon gwamnan Zamfara, kaga kusan tsaron ma Najeriya ma na hannunsu ne ma, tunda ministan tsaro ɗan arewa ne da shauransu, amma kuma gashi wannan abubuwa ke yake faruwa arewa. To mu kiran da muke musu shine, alhamdulillah su musulmai ne. Idan wani daga ciki da an samu wanda ba musulmi ba, mu ce la Allah bai yarda da lahira ba ne, to su dai musulmai ne. Kuma kaman ayan da muka kawo na farko, fala tasbanna Allah gafilan amma ya'malu zalimu, kada fa su yi zaton Allah ya rafkana da abin da azzalumai suke yi. Su fa su sani abin da Allah zai tambaye su ranar gobe kiyama, wallahi ba su da mafita. Kuma matukan ba su tsaya sun ba mu hakkin mu ba da bazan mu suke rawa, wallahi rayuwa ba za ta musu daɗi ba. Wannan tabbas haka yake, rayuwa ba za ta musu daɗi ba. Kuma mu ba muna kiransu da hacce na nasiha su ji tsoron Allah su gyara, amma fa kar su bari mu hau matsayin da da mu koma muna kiran sunansu muna ce Allah wadan wane da wane, Allah wadan iyalan wane. Don wallahi in muka ga sun mai da mu ba mu da amfani, to wallahi da mu fito social media mu dinga Allah wadi da su. Wannan Allah ya sa saƙon nan ta isa gare su. Karar da mu fito sunansu in ba su ji maganan Allah.
Alhamdulillah ‘yan uwa, tattaunawa kenan wanda aka yi da Sheikh Burhanuddin, inda a Sheikh Burhanuddin ya bayyana irin salon makircin da ake shirya wa arewacin Najeriya, duba da irin harin nan da aka kai wa masu maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin a local government ɗin Igabi a garin Kaduna a nan Najeriya, inda an ji ya ce Sheikh Burhanuddin ya bayyana wani salo wanda yake nuna cewa abubuwan nan harin da aka kai ƙarya ne, ba wai da kuskure aka kai ba, an yi shi ne da gangan, wanda kowa ya ga yanayin irin yacce abubuwan ya faru. Sannan kuma an bayyana yan yacce Sheikh Burhanuddin ya bayyana irin abubuwan da ya faru tun a baya na irin hare-haren da aka dinga kawo a arewa, wanda ya nuna cewa lalle lalle so ake a nakasa arewa gaba ɗaya, tare da kiran da Sheikh Burhanuddin ya yi daga manyan arewa gaba ɗaya, attajiransu, malamansu da dattijan arewa, akan lalle lalle fa a tashi tsaye, wannan abin fa ba za a bar shi ya tafi sakaka ba, ya zama dole a yi ruwa a tsaki a matsa gwamnatin tarayya gaba ɗaya, lallai a fito a ɗau mataki sosai akan wannan abu da ya faru, kuma a kiyaye faruwan hakan a nan gaba. Idan ba a tsaya an mai da hankali ba, manya sun mai da hankali, manyan arewa sun mai da hankali akan wannan abu ba, to magana ta gaskiya an ɗauko hanyar kashe arewa gaba ɗaya, wanda ba ma fatan haka. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa duk wanda yake da faɗe a jihar Arewa, Allah ya ba shi ikon yin hoɓɓasa wajen ganin ya shiga wannan lamari, an samu mafita, mutanen arewacin Najeriya sun zauna lafiya. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi a wannan arewacin Najeriya. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zama lafiya. Duk wanda yake da hannu akan Rashin zaman lafiya ga musulmai gaba ɗaya da arewacin Najeriya gaba ɗaya, Allah Ubangiji ka mayar da sharrinsa kansa ka rusa shi. Allah Ubangiji ka mayar da sharrinsa kansa ka rusa shi, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa da tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.